Ɗaliban wata makaranta a arewacin Najeriya sun karrama mawaƙi Rara Rara, wato Dauda Kahutu Rarara. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood, daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Wata ƙungiya mai suna Association of Northern Nigerian Students, wato ANS, ta karrama shahararren mawaƙin siyasar nan wanda ake wa laƙabi da Dauda Kahutu Rarara a ranar Asabar. Ƙungiyar ta ɗalibai ce wadda ta ƙunshi jihohin Arewa 19 da babban birnin tarayya Abuja. Ɗaliban sun ba Rarara lambar girmamawar ne a harabar otal ɗin Tumfura da ke garin Gombe. A hirar da ya yi da ɗan jarida Isa Bawa Doro, shugaban gudanarwa na ƙungiyar ta shiyar Arewa maso gabas, Kwamarar Sadiq Sabo, ya ce ita daman ƙungiyar mu takan yi duba a cikin al'umma ta zaƙulo wani mutum wanda ya ƙware wajen yi wa al'umma hidima a ƙasa baki ɗaya. Wannan ƙungiyar ta zaƙulo Rarara kuma an zauna an ga cancantarsa kafin a karrama shi. Shi ya kasance tsaka-tsakiya tsakanin talakawa da gwamnatin ƙasar nan, wanda ko a rediyo ba lalle ne ka san yanayin da ƙasa take ciki ba, amma cikin baiwar da Allah ya bashi yakan ɗauki ƙorafe-ƙorafen na talakawa sannan isa da saƙonsu ta sigar waƙa, kuma saƙonsa yana isa a wurin 'yan siyasa, wanda idan suka ji matsalolin sai su duba su ga ta inda su fara gyara. A gefe guda kuma shi wannan mawaƙin gwani ne da shahara wurin gudumar al'umma. A ko'ina za a gan shi, ba za a gan shi kaɗai ba sai da dandazon al'umma. Maganar gaskiya, idan mutum ba mai alheri ba ne, ba lalle ba ne kaga jama'a na da baibaye shi. Wannan yana ɗaya ga cikin dalilin da ya sa wannan ƙungiya ta mu ta karrama Dauda Kahutu Rarara domin ƙara masa ƙwarin gwiwa bisa ayyukan da yake yi na ci gaban al'umma da kuma talakawa baki ɗaya. Muna jinjina ga wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, sauran kuma bangon matasan arewa baki ɗaya, domin ko ya kasance yana tallafawa sa'annan kuma yana taimakawa al'umma baki ɗaya, tun daga kan matasa zuwa iyaye manya da yara, mata da tsofaffi. Sa'annan kuma bayan bayan da yake ta sigar waƙa wajen gano matsalolin da talakawa ke ciki, ya kasance kan tallafa al'umma ta hanyar ba su jari da kuma wajen sana'o'i baki ɗaya da kuma gyaran makarantu kafin gwamnati ta yi. Hakika Dauda Kahutu Rarara da ta ayaba mishi akan wannan abin da ya yi. Domin kasance da shirin kai daga masana'antar Kani daga nan gidan TV namu ne MDTV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuce.